شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin babi na biyu, littafin Iktida'u Siratul Mustaqim. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce wa huna nuktatun, a nan akwai wata matashiya. Nuktatun bilkafi yana daidai da nuqtatun, nuqtatun bilqafi wa ta'i, matashiya. Wa huna nuktatun, ya ce a nan akwai matashiya wacce ya kamata kowane musulmi ya kiyaye game da matsala ta kwaikwayon ɗabi'ar wata jama'a wanda littafin nan yake karantarwa. Qad nabbahtu alaiha fi hadha alkitab, na yi faɗakarwa ga jama'a a cikin wannan littafin game da wannan matashiyan. Wahiya, matashiyar ita ce, annal amra bi muwafaqati qaumin, umarni da ake yi a daidaitu da wata jama'a, au bi mukhalafatihim, ko a saba musu. Qad yakunu li'anna nafsa qasdi muwafaqatihim, tana yiwuwa domin ainihin ƙudurin muwafaƙa da waɗannan mutanen, au nafsi muwafaqatihim, ko ainihin muwafaƙa da su ta wani halinsu, maslahatun, akwai wata maslaha. Abin nufi, duk inda ka ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi koyi da halin wata jama'a, ko kuma ayar Alƙur'ani ta yi umarni a yi koyi da halin wata jama'a, to babu makawa a ƙarshen al'amarin za ka taras akwai maslaha a ciki. Inda duk kaga wani umarni a cikin ayar Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad game da daidaituwa da halin wata jama'a, yana zuwa ne kashi biyu. Imma ana nufin a daidaitu da ɗabi'ar wannan jama'an baki ɗaya, ko kuwa ana nufin a daidaitu da wani hali na wannan jama'an kawai. Ko dai Allah yana umarni a yi hali irin na wata jama'a, ko kuwa yana umarni a ɗauki wani aiki irin na wata jama'a. To duk inda kaga Allah Maɗaukaki ya yi umarni ga musulmai su daidaitu game da halayyar wata jama'a ko kuma game da wani aikin wata jama'a, za ka samu ƙarshen al'amarin akwai maslaha. Abin da ake nufi da maslaha shine akwai gyara game da rayuwar musulmi a cikin haka. Wa kadhalika nafsu qasdi mukhalafatihim, haka nan kuma ainihin ƙudurin saɓa ma wata jama'a, au nafsu mukhalafatihim, ko kuwa ainihin saɓa ma wannan jama'a ta wani aikin da take yi. Idan Allah ya ce a saɓa ma wata jama'a, Ko ku a saba ma wannan jama'a saboda wani halinta. Ɗayan biyu ne: ko dai a nisanci wannan jama'an baki ɗaya, ko kuwa a nisanci wani aiki da wannan jama'an take yi. In aka ce qasdu mukhalafatihim, ana nufin ƙudurin saba musu baki ɗaya al'amarinsu, ko kuwa wani aiki da suke yi Allah Maɗaukaki ya ce a saba musu a kai. To duk inda ka ji Allah ya yi hani a yi koyi da ɗabi'ar wata jama'a, za ka samu maslahatun nan ma akwai maslaha a ciki. Sau da yawa idan ka dubi umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad, za ka taras ƙarshen al'amarin ana samun maslaha a ciki. Duk sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya yi wani umarni, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wani umarni, to aƙiban al'amarin ana taras da maslaha a cikinsa. Wannan ita ce matashiyar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya yi ƙorafi a kanta, duk da shike bayaninta yana tafi a cikin wannan littafi, amma yana da kyau a ce an riƙe, an sani, an fahimta. Duk inda ka ga Allah Maɗaukaki ya yi hani a yi koyi da halin wata jama'a, to ka tabbata ƙarshen al'amarin akwai maslaha a ciki. Ba wai ana cewa ku daina koyi da halin wata jama'a domin ƙiyayya ga wannan jama'an ba ne. Tabbas akwai maslaha cikin wannan al'amarin. Manufar Allah Maɗaukaki ita ce gyara rayuwar musulmi. Allah yana nufin ya ɗora musulmi a kan rayuwa wadda take ƙunshe da alkhairi, kuma Allah yana nufin ya nisantar da musulmai daga dukkan abin da zai zama sharri ne a ƙarshen al'amari. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya mai da ijima'i na fahimtar salafu salih ya zama hujja cikin addini. Idan aka ce ma fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta daidaitu akan wata matsala, ko fahimta ta tabi'ai, sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai sun ce abu kaza yana da kyau, to wajibi ne ka yi riko da wannan al'amarin. Ba ka da zaɓi in dai musulmi ne kai mabiyin Annabi Muhammad. Domin muwafaƙa da halayyan sahabban Annabi Muhammad, babu ko shakka cikinsa ana taras da maslaha. Kuma duk mutumin da rayuwarsa take saba ma ɗabi'ar sahabban manzon Allah, to za ka taras rayuwarsa tana ƙunshe da sharri. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo misali da labarin da Al-Muzani ya ba da a cikin As-Sunan al-Kubra. Hakanan al-Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Miftahul Janna, shafi na 24, don ya tabbatar da cewa ijima'i na sahabban Annabi Muhammad, ijima'i na salafu salih hujja ce a cikin addini. Al-Imam al-Muzani ya ce wata rana kunna yawman inda Shafi'i, wata rana muna zaune da al-Imam Shafi'i, muna majalisinsa wurin da al-Imam Shafi'i yake karantar da al'umma. Iz ja'a shaykhun alaihi jubbatu sufin wa imamatu sufin wa azraru sufin wa fi yadihi ukazun. Muna zaune a majalisin al'imamu Shafi'i, sai ga wani dattijo ya zo. Wannan dattijon kayansa saƙa ne na gashin dabba, kama daga rigan da ya sa da rawaninsa da kwarjale da ya ɗaura, yana riƙe da sanda. Ya iso majalisin al'imamu Shafi'i. Ganinsa ke da wuya, faƙama Shafi'i, sai al'imamu Shafi'i ya zabura ya miƙe tsaye, wa sawwa alaihi siyabahu, ya gyara kayansa, ya daidaita zamansa, wastawa jalisan, wa sallama shekhu wa jalasa. Wannan dattijon ya yi sallama, aka amsa, ya samu guri ya zauna. Wa akhadha Shafi'i yanzuru ila shaykhi haibatan lahu. Al-imamu Shafi'i yana kallon wannan tsohon. Tsohon ya taho da wata siffa da take ba da kwarjini.
Hankalin al'imamu Shafi'i ya tashi ganin wannan tsoho. Iz qala lahu shaykhu sal, tsohon ya ce masa, ko ina iya tambaya? Al'imamu Shafi'i ya ce, kana iya tambaya. Sai ya ce masa, ishil hujjatu fi kitabillah, ishil hujjata fi dinillah, ka kawo hujja cikin addinin Allah. Menene mutum zai ba da shi a matsayin hujja cewa wannan aikin ya zama addini? Kala sai al'imamu Shafi'i ya ce, kitabullah. Da zaran an karanta maka ayar Alƙur'ani, idan aka karanta maka aya ta Alƙur'ani, to fa an tabbatar da hujja a kanka. Kala wannan dattijon ya ce, wa maza, sai kuma me? Kala sai al'imamu Shafi'i ya ce, wa sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan an karanta maka sunnar Annabi Muhammad, to hujja fa ta hau kanka. Kala ya ce masa, wa maza, sai kuma me? Kala sai ya ce, ittifaqul umma. Idan aka ce fahimtar sahabbai da tabi'ai, salafu salih, ta daidaitu akan cewa wata matsala tana da kyau ko ba ta da shi, to fa hujja ta hau kan musulmi. Ayar Allah hujja ce ga musulmi, sunnar Annabi Muhammad hujja ce ga musulmi, ijma'ul umma, ittifaqul umma, daidaituwar fahimtar malaman sunna, ita ma hujja ce ga musulmi. Kala sai ya ce, na yarda ayar Alƙur'ani hujja ce, sunnar Annabi Muhammad ita ma hujja ce, amma game da cewa daidaituwar fahimtar sahabbai da tabi'ai da salafu salih hujja ne, min aina laka haza, ta ina ka samu wannan hujja? Al-Imam Shafi'i ya ce, ittifaqul umma min kitabillah, ana samun hujja daga Alƙur'ani cewa idan fahimtar malaman sunna ta daidaito akan wata matsala, to fa an samu hujja kenan a cikin littafin Allah. Akwai ayar Alƙur'ani da take ba da wannan hujja. Dattijon ya yi shiru yana sauraron ya ba shi hujja, ya kawo masa wata aya ta Alƙur'ani wacce za ta zama hujja cewa idan fahimtar sahabbai ta daidaitu akan wata matsala, to wannan ya zama hujja a cikin addini. Fatadabbara Shafi'i sa'atan, al-Imamu Shafi'i yayi ta tunani na wani tsawon lokaci, yana la'akari da ayoyin da ya sani na Alƙur'ani, ko ina zai zaro guda wacce za ta zama masa hujja akan cewa ittifaqul umma hujja ce a cikin addinin Musulunci. Yayi iya ƙoƙarinsa, bai samu hujja ba. Faƙala li Shafi'i, sai wannan tsohon ya ce ma al'imamu Shafi'i, qad ajjaltuka salasata ayyamin, qad ajjaltuka salasata ayyamin wa layaliha, na baka yini 3 da dare 3 daga yau. Fa in ji'ta bi hujjatin min kitabillah fil ittifaq, in ka kawo min hujja a littafin Allah cewa daidaituwar fahimtar malaman sunna hujja ce a cikin addini, to shi kenan ka faɗi gaskiya. Wa illa, idan ku kwanaki 3 ɗin nan suka wuce na zo baka bani hujjar ayar Alƙur'ani ba, tub ilallahi, to ka tuba ga Allah, don kuwa kayi maganar da baka da hujja. Kimar malami shine hujjarsa. Almajiran al'imamu Shafi'i suna zaune suna kallo, gashi an ƙura malaminsu. Al'imamu Shafi'i ya ce ayar Alƙur'ani hujja ce ga musulmi, sunnar Manzon Allah hujja ce ga musulmi, daidaituwar fahimtar malaman sunna, idan fahimtar sahabbai ta daidaitu akan wata matsala, to wannan ma hujja ce ga musulmi. Ya ce masa ya kawo hujja, bai iya kawowa ba, ya ba shi kwanaki 3. Lokacin da ya ce, na baka kwanaki 3, ko dai ka samo hujja daga ayar Alƙur'ani ko kuma ka tuba ga Allah. Al'imamul Muzani ya ce, fata gayyara launin Shafi'i, muna kallo Sai muka ga launin al'imamu Shafi'i ya canza, hankalinsa ya tashi, saboda fa ya faɗi wata maganar da ba shi da hujja a kanta. Summa innahu zahaba, wannan dattijo ya miƙe, ya yi sallama, ya kama hanyarsa ya tafi. Al'imamu Shafi'i ya ce, to darasin yau ya ƙare, sai a tashi. Summa innahu zahaba, al'imamu Shafi'i ya tafi gida. Falam ya kharuj illa ba'da salasati ayyamin wa layalihinna. Tun da ya shiga gida bai fito ba sai bayan kwanaki 3 da darensu. In kaga ya fito, to sallah ce za a yi. Ana gama sallan nan kuma bai tsayawa ya yi magana da wani ɗan adam. Ƙala Almuzani ya ce, fakharaja ilaina min al-yawmi salis. Rana ta uku ta zo, sai ga al'imamu Shafi'i ya fito, ya zo majalisin da yake karantarwa. Wa qadin tafakha wajhuhu wa yadahu wa rijlahu wa huwa misqamu. Fuskarsa ta kumbura, hannayensa sun kumbura, ƙafafunsa sun kumbura. Da ka gan shi ka ga mutum mara lafiya. Duk ya canza a cikin kwanaki 3. Fajalasa, ya samu kujeransa ya zauna. Falam yakun bi asra, zamansa ke da wuya. Izja a shehu, sai ga wannan tsohon ya bullo. Yana zuwa, wa sallama, ya yi sallama, aka amsa, wajalasa, ya nemi guri ya zauna. Faƙala, sai ya ce, hajati, buƙata na ta kawo ni. Ranan ka ce ayar Alƙur'ani hujja ce, sunnar Annabi Muhammad hujja ne, ittifaƙin malaman sunna hujja ne. To na ɗiba maka kwanaki 3, ko an samu hujja daga ayar Alƙur'ani cewa ittifaƙin sahabban Annabi Muhammad yana zama hujja a cikin addinin musulmi? Al'imamu Shafi'i ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. قال الله تعالى, الله مدوككي يتي, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Wannan aya ce ta Alƙur'ani, kuma wannan hujja ce da take nuna idan sahabban Annabi Muhammad, malaman sunna na farko, sahabbai, tabi'ai, a salafu salih suka yi ittifaki akan wata mas'ala, to fa wannan ya zama hujja akan musulmi a ko ina yake kuma a kowane zamani yake. Domin Allah ya ce, wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba ma Annabi Muhammad, min ba'di ma tabayyana lahul huda, a bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bar shiriyar Annabi Muhammad. Na biyu, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin wata jama'a wacce ba ta masu imani ba, wanda duk ya bi hanyar wasu mutane waɗanda ba masu imani ba ne, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya tara na zunubi, wa nuslihi jahannama, kuma za mu jefa shi a wutan jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Al'imamu Shafi'i ya ce, kaga wannan mutumin ya yi laifuka guda biyu. Da farko, ya saba ma Annabi Muhammad. Laifi na biyu, Allah ya ce wa yattabi gaira sabilil mu'minin, ya bi hanyar wata jama'a wacce ba ta masu imani ba, sai Allah ya ce zai jefa shi a wutan jahannama. La yuslihi ala khilafil mu'minin, Allah ba zai jefa mutum a wutar jahannama saboda ya saba ma tafarkin masu imani ba, illa wa huwa fardun, face bin tafarkin masu imani ashe farilla ne. Da dai ba farilla ba ne, da Allah bai ma mutum azaba a kansa ba. Don haka ashe ka bi tafarkin musulmai, rayuwarka ka yi ta ƙoƙari ka ga cewa kana koyi da rayuwar sahabban Annabi Muhammad, kana koyi da rayuwar tabi'ai, wannan wajibi ne akan musulmi. In aka ce ma sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai sun yi ittifaki akan wata matsala, to wannan matsalan ta zama wajiba a kanka.
Wannan ita ce hujjar da na samu a cikin Alƙur'ani, in ji al'imamu Shafi'i. Wannan dattijon ya ce, sadakta, ka faɗi gaskiya. Wa kama, sai ya miƙe, fa zahaba, ya kama hanyar sai ya tafiya shi. Bayan ya ɓace, falamma zahabar rajulu, almajirai suka ce, ka gafarta malam, ka canza a cikin kwanaki 3 ɗin, fuskarka ta kumbura, hannayenka sun kumbura, ƙafafunka haka. Al'imamu Shafi'i ya ce, qara'atul qur'ana kulla yawmin wa lailatin salasa marratin. Tun da muka rabu da tsohon nan, a kullum sai na karanta ƙur'ani daga farkonsa zuwa ƙarshe sau 3 a kullum, ko zan samu fahimtar addini, sannan kuma ka samu kyawun manufa, zuciyarka ta gyaru, to hakika ka samu wata ni'ima min a'zami ni'amillahi allati an'ama biha ala abdihi, daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ke mabawa. Bal Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ba ma haka ba, ma u'tiya abdun ata'an ba'da al-islam afdala wala ajalla minhuma. A bayan ni'imar musulunci, a wayi gari kaga kana cikin musulmai, babu wata ni'imar da tafi Allah Maɗaukaki ya baka fahimtar addininsa, sannan kuma Allah ya taimake ka ka samu kyakkyawar zuciya, abinda duk za ka yi ka yi shi domin Allah. Abubuwa guda biyu ɗin nan idan mutum ya same su, to ya samu ni'ima mafi girma a addinin musulunci. Ibn al-Qayyim ya ce, bal huma saqal islam, abubuwa biyu ɗin nan su ne kafafun addinin musulunci. Ka kaddara musulunci yana da kafafu, to kafarsa guda ita ce kyakkyawar fahimta, kafarsa guda ita ce kyakkyawar zuciya. Wa qiyamuhu alaihima wa bihima ya'manu al-abdu tariqal maghdubi alaihim. Da abubuwa biyu ɗin nan mutum yake kuɓuta daga auka matafarkin waɗanda Allah ya yi fushi da su, alladhina fasada qasduhum. Yahudawa abin da suka rasa shine ikhlasi. Yahudawa sun samu fahimtar addini, me suka rasa a cikin addini shine ikhlasi, babu kyawun zuciya. Wa tariqad dallin, tafarkin nasara batattu, abin da nasara suka rasa kuma shine fahimtar addini. Kaga Yahudawa sun rasa ikhlasi, nasara sun rasa fahimtar addini. Shi musulmi sai Allah Maɗaukaki ya bashi abubuwa biyu ɗin nan, ya bashi fahimtar addini, ya kuma bashi al-ikhlas. To idan ka samu abu biyu ɗin nan, ka kuɓuta daga bin tafarkin Yahudawa, kuma ka kuɓuta daga bin tafarkin nasara. Wa yasiru min al-mun'ami alaihim alladhina hasunat afhamuhum wa qusuduhum wa hum ahlu siratil mustaqim alladhina umirna an nas'ala Allah an yahdiyana siratahum fi kulli salatin. Har Allah ya baka kyakkyawar fahimta, ya baka kyakkyawan zuciya, to ka samu wato damar shiga tafarkin annabawa waɗanda Allah Maɗaukaki ya umarce mu mu riƙa roƙonsa a cikin sallah. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Wa sihhatul fahmi nurun yaqzifuhu fi qalbi al-abdi. Ibn al-Qayyim ya ce kyakkyawar fahimta, mutum ya samu ingantacciyar fahimta, wani haske ne da Allah ke jefawa a cikin zuciyar bawa. Yumayyizu bihi bayna sahihi wal fasili wal haqqi wal batil wal huda wal dalal. Don haka ni'ima ce mai girman gaske ga wanda Allah Maɗaukaki ya bashi fahimtar addini, kuma Allah ya taimake shi da al-ikhlasi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce don haka idan aka ce ku daidaita halinku da na wata al'umma, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya bayyana mana a cikin wannan aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ashe bin tafarkin masu imani wajibi ne akan musulmi. To duk inda ka ji an ce ku daidaita rayuwarku da rayuwar wata al'umma, za ka taras ƙarshen al'amarin akwai maslaha. Haka nan duk inda ka ji Allah ya ce ku nisantar da kawunanku Daga rayuwar wata al'umma ku saba musu, to za ka samu ƙarshen al'amarin akwai maslaha, in kayi za ka ci wata riba. Wannan ita ce matashiyar da Shekul Islam Ibn Taimiyya yake faɗi kafin ya ci gaba da bayaninsa, amma ya yi magana a dunkule, don haka sai ya fassara, ya ce bi ma'ana abin nufi, anna zalikal fi'lu, idan Allah ya ce ka yi koyi da wata jama'a saboda wani aikin da take yi, ya tabammanu maslahatan lil abdi, to labudda za a samu wannan aikin ya ƙunshi wata maslaha gare ka. Idan ka yi wannan aikin, ƙarshen al'amarin za ka samu maslaha. Aw mafsadatun, ko kuwa akwai wata ɓarna. Don haka yasa Allah Maɗaukaki ya ce kar ka yi koyi da wasu mutane saboda suna aikata wani abu, don ku in ka yi koyi da su, ƙarshen al'amarin ka za ka taras da wata ɓarna, akwai sharri da zai biyo baya. Wa in kana zalika al-fi'lu alladhi hasalat fihi al-muwafaqa aw al-mukhalafa, ko da shike wannan aikin wanda aka samu daidaituwa a kansa, aikin da aka ce ka daidaita, ka yi koyi da wata jama'a da ta gabata a kai, awil mukhalafa, ko ka saba ma wata jama'a da take irin wannan aikin, shi kansa wannan aikin law tajarrada anil muwafaqa wal mukhalafa, da a ce an rasa daidaituwan da Allah Maɗaukaki ya umarce ka da yi na koyi da sahabbai ko wata jama'a, jama'an kirki da ta gabata, ko kuwa ka saba ma wata al'umma, in ma Ahlul kitabi ko kuma kafirai, idan aka rasa wannan daidaituwan ko wannan sabawan, lam yakun fihi tilkal maslaha, ba a samun wannan maslaha din, awil mafsada, ko kuma wannan barnan ba za a same shi ba. Kenan idan Allah ya ce ka yi koyi da sahabban Annabi Muhammad, koyi da sahabban manzon Allah ɗin nan shi ke baka wata riba wadda za ka samu. Idan aka ce ka nisanci Ahlul kitabi, nisantar Ahlul kitabi ɗin nan zai baka damar kuɓuta daga wani sharri wanda koyi da su zai baka. Ka ɗauki misali da rayuwa ta Saudiya a yau, wanda duk ya tafi Saudiya ya tabbata wannan ƙasan Allah ya mata wata albarka ta musamman, Allah ya ba ta tsaro. Yana da wuya ka je Saudiya ka ji 'yan fashi sun tsare hanya. Yana da wuya ka je Saudiya ka ji barayi sun auka ma wani a gidansa. Don haka komai dare za ka yi tafiya, ba ka tsoron kowa sai Allah. Babu zinace-zinace, babu fasadi irin yadda ake samu a sauran ƙasashe na duniya. Me yasa? Saboda sun yi ƙoƙari, rayuwarsu sun kwatanta ta da rayuwar sahabban Annabi Muhammad. Ashe duk inda aka ce ka yi koyi da wasu, ƙarshen al'amarin akwai maslaha. Idan aka ce ka nisanci wata jama'a, to ƙarshen al'amarin akwai wata ɓarna, akwai wani sharri wanda zai same ka in baka nisance su ba. Don haka Shekul Islam yake cewa wali haza, wannan shi yasa nahanu nan tafi bi nafsi mutaba'atina li rasulillah. Wannan shi yasa mu musulmai muke amfana da ainihin biyayyar da muke wa Annabi Muhammad, wa sabiqina, biyayyar da muke wa magabatan kirki, muke bin sahabban Annabi Muhammad. Ko a Najeriya ka tabbata rayuwar arewa daban ce da rayuwar kudu. Yanda kake samun nutsuwa a nan arewa, in ka tafi kudu baka samun wannan nutsuwa. Ashe musulmi yana cin riba duk sa'ilin da ya yi ƙoƙarin kwaikwayon rayuwa ta manzon Allah da kuma rayuwa ta sahabban Annabi Muhammad fi a'malin, cikin wasu ayyuka da suke yi. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar mana cewa su sahabban Annabi ɗin nan sun samu wasu falala na musamman. Allah ya ba da shaidan cewa sun bi haske wanda Allah Maɗaukaki ya aiko wannan duniya a Suratul A'raf: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه وتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Ashe wanda ya yi koyi da rayuwar mutanen da suka samu irin wannan shaida, shi ma dole a samu haske a cikin rayuwarsa. Allah Ula'ika humul muflihun. Allah Maɗaukaki ya ce sahabban Annabi Muhammad ɗin nan waɗanda suka yi jihadi da dukiyansu da rayukansu, waɗannan mutane Allah ya musu tanadin alkhairi mai yawa. Wanda ya yi koyi da rayuwar mutanen da suka samu wannan siffa, babu makawa ya taras da alkhairi a cikin rayuwarsa. Sannan a Suratu Tauba har yanzu Allah ya tabbatar da cewa ya yarda da sahabban Annabi Muhammad. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ya tabbatar da cewa ya yarda da sahabban Annabi Muhammad. Duk wanda ke son ya samu yardan Allah, to fa wajibi ne ya yi koyi da sahabban Annabi Muhammad, domin idan ka bi abin da suka aikata, to za ka samu ladan da Allah Maɗaukaki ya ba su. Sannan Allah ya tabbatar mana humus sadiquna, mutane ne waɗanda suke faɗin gaskiya. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah ya ce sahabban Annabi Muhammad mutane ne masu gaskiya, wanda ko yayi koyi da su za a taras da shi da wannan siffa. Allah ya ce ya saukar musu da nutsuwa a Suratul Fathi aya ta 18: laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Duk wanda yayi koyi da sahabban manzon Allah, babu makawa yana samun irin sakamakon da Allah ya ba sahabban manzon Allah. Don haka yasa Al-Khatib al-Baghdadi yake cewa: ala annahu law lam yarid min Allah azza wa jalla wa rasuluhu fihim shay'un mimma dhakarnahu. Kama aje ayoyin Alqur'ani da suka yi bayani game da falalan sahabban Annabi Muhammad, ka aje su waje guda, ka koma ka yi tunani, ka yi tunanin yadda suka zauna da manzon Allah kawai. La'aujabatil halu lati kanu alaiha min alhijrati wal jihadi wan nusrati wa badl al mahji wal amwali wa qatl al aba'i wal auladi wal munasaha fi ad-din wa quwwatu al iman wal yaqin al qat'u ala adalatihim. Yadda suka zauna da Annabi Muhammad, suka wahala ta wajen taimakon addini, suka ba da dukiyansu, suka ba da rayukansu, suka rasa iyaye da ‘ya'ya, ga ƙarfin imani da tawakkali, wannan kaɗai ya isa ka tabbatar da cewa sahabban Annabi Muhammad mutane ne masu adalci. Ba a daidaita wata jama'a da sahabban manzon Allah. Inda duk aka samu wata jama'a a tsawon tarihi, ba a aje su daidai sahun sahabban Annabi Muhammad saboda irin falalan da suka samu. Ibnu Abdulbarri a cikin At-Tamhid, mujallad na 22, shafi na 46, ya ce: la farqa baina an yusamma tabi'u sahib alladhi haddathahu aw la yusammihi fi wujubi al-amal bi hadisihi. Kai ne kake karanta hadisi, haddasana wani an wani an wani, aka kawo kan sahabin Annabi Muhammad, ba a faɗi sunansa ba. Ibnu Abdulbarri ya ce ko a faɗi sunan sahabi ko kar a faɗi sunan sahabi, in dai hadisi ya tabbata daga bakin sahabi, to wajibi ne kai musulmi ka ɗauka, ba sai an gaya maka sunansa ba. Me yasa? Li'anna sahabata kulluhum adul, saboda sahabbai baki ɗayansu masu adalci ne, mardiyuna, dukkansu Allah ya yarda da su, siqatun asbatu, wa hadha amrun mujma'un alaihi inda ahlul ilmi bil hadis. Ibnu Abdul Barr ya ce kab malaman hadisi sun yi ittifaki akan cewa sahabban Annabi Muhammad mutane ne masu adalci. Idan ku aka ce waɗannan mutane suna da adalci, wanda duk yayi koyi da su babu shakka dole zai samu riba. Hakanan al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an a mujallar na 16, shafi na 299, ya ce as-sahabatu kulluhum adul, sahabbai baki ɗayansu masu adalci ne, awliya'ullahi ta'ala wa asfiya'uhu wa khiratuhu min khalqihi ba'da anbiya'ihi wa rusulihi. In ka ɗauke annabawa, ka ɗauke manzanni, al-Imam al-Qurtubi ya ce a tsawon tarihi Ba ka samun wata jama'an da darajanta ya kai darajan sahabban Annabi Muhammad. In ana neman waliyan Allah, to waliyai su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Abu Amr bin Salah yake cewa as-sahabatu bi asrihim lahum khasisa, sahabbai gaba ɗayansu suna da wani abu na khususiyya, Allah ya keɓe musu wata daraja. Wahiya, wannan daraja ita ce la yus'alu an adalati ahadin minhum, ba a tambayan adalcin wani daga cikinsu. Da zarar an ce ma wannan sahabi ne, to kar ka yi tambayan shin mai gaskiya ne, babu dalili, kar ka yi wannan tambaya. Bal zalika amrun mafrugun minhu, an riga an gama al'amarin. Likaunihim alal itlaqi mu'addalina bi nususil kitabi was sunna wa ijma'i man yu'taddu bihi fil ijma'i min al umma. Ayoyin Alqur'ani sun nuna sahabbai masu adalci ne, sunnar Annabi Muhammad ta nuna cewa sahabbai masu adalci ne, ijma'in malaman sunna ya nuna cewa sahabbai masu adalci ne. Allah kuma ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafificiyar al'ummar da aka fitar a tsawon tarihin ɗan adam. Don haka yanda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad, in ji Ibn Salah, ya ce yanda Allah ya zaɓi Annabi Muhammad daga cikin mutane ya ba shi manzanci, to haka nan fa Allah ya zaɓa masa waɗanda za su zauna da shi. Ba haka kawai aka bar manzon Allah cikin wata jama'a ba, jama'an zaɓaɓɓu ne, shi yasa Allah ya ba su wannan shaida. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nas. Sahabban Annabi Muhammad mutane ne da suke shaida akan sauran mutane. Don haka al-Imam an-Nawawi shi ma a cikin sharhin da yayi masahihu Muslim, mujallad na 15, shafi na 149, yake cewa ittafaqa ahlul haqqi wa man yu'taddu bihi fil ijma'i ala qabuli shahadatihim wa riwayatihim wa kamali adalatihim radiyallahu anhum ajma'in. Baki ɗaya malaman sunna fahimtar su ta daidaitu akan cewa idan sahabi ya wata magana, wajibi ne a ɗauka. Idan sahabi ya ruwaito wani hadisi, wajibi ne a ɗauki wannan hadisi. Idan ana maganar adalci, babu wani da ake ware shi daga cikin sahabban manzon Allah, baki ɗayansu masu adalci ne. Don haka duk wanda ya yi koyi da Annabi Muhammad, ya yi koyi da waɗannan mutane da suka samu irin wannan shaida ta Allah Maɗaukaki, dole a samu canji a rayuwarsa. Shekul Islam ya ci gaba da cewa laula annahum fa'aluha larubbama qad kana la yakunu lana maslaha. In ba dan irin wancan hali na sahabban Annabi Muhammad ba, in ba don Annabi ya aikata wani abu ko sahabbansa sun yi, mu aka ce mu yi koyi da su muka yi ba, da ba mu ci wannan ribar ba. Lama yurisu zalika min mahabbatihim, lima yurisu zalika min mahabbatihim wa atilafi qulubina bi qulubihim, da ba a samu soyayya a cikin zukatanmu da haɗuwa da zukatanmu suke yi da su ba. Za ka dubi zuciyar musulmi ka taras babu wani lokaci da ake rasa tunanin Annabi Muhammad a cikin zuciyarsa ko tunanin sahabban Annabi Muhammad. Kenan Allah ya haɗa rayuwarka da rayuwar manzon Allah da kuma ta sahabbansa. Da zaran an ce ka bar koyi da sunnar Annabi Muhammad, to dole a samu rayuwarka tana da canji, dole a samu canji a rayuwarka. Yadda muka ba da misali da Saudiya, Shekul Islam ya ce laula annahum fa'aluha larubbama qad la yakunu lana maslaha. Da a ce ba mu yi koyi da Annabi Muhammad ba, Annabi bai aikata wani abu ko sahabbansa ba su aikata wani abu, mu mun yi koyi da shi ba, da ba mu ci irin wannan ribar ba. Don haka sai ka kwatanta ba. Fatashabbahu idza lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. In ba ka yi kamar wani, to ka kwatanta yanda ake samun zaman lafiya a Saudiya, shin ana samu a Najeriya? Najeriya tana koyi ne da wasu ƙasashe na duniya kamar Ƙasashen Turai, kamar ƙasan Amurka. Shin in ka tafi Amurka kana samun irin nutsuwar da kake samu in ka tafi Saudiya? Ana samun zaman lafiya da fahimtar juna, babu 'yan fashi, babu ɓarayi. Shin haka rayuwar take Amurka? Haka rayuwar take a ƙasashen Turai? Don haka ashe duk sa'ilin da Allah Maɗaukaki ya umarce ku ku yi koyi da rayuwar wata jama'a, Shekul Islam ya ce ku tabbata ƙarshen al'amarin akwai maslaha. Idan Allah ya ce ku nisantar da kawunanku daga rayuwar wata al'umma, to fa ƙarshen al'amarin ana tarar da wani sharri. Wa anna zalika yad'una ila muwafaqatihim fi umurin ukhra. Idan muka yi koyi da Annabi Muhammad, muka yi koyi da sahabbansa ta wani aiki, wannan tunda mun daidaita rayuwarmu ta wannan aikin, to wannan yana sawa kaga muna ƙoƙarin nemo wasu ayyuka ko wasu halayya na Annabi Muhammad da sahabbansa, mu riƙa koyi da su ta wannan, ila gairi zalika min alfawaid. Fa'idoji na nan da yawa wanda mutum yake samu idan dai ya kwatanta rayuwarsa da rayuwar mutanen kirki. Kazalika ya ce haka nan kuma qad natabarraru, muna cutuwa, bi mutaba'atina lil alkafirina, idan muka bi kafirai fi a'malin, ta wasu ayyukansu, muna cutuwa, ƙarshen al'amarin mukan samu cuta. Laula annahum yaf'alunaha, da a ce kafirai ba su yi wannan abin ba, lam natabarrar bi fi'liha, da ba mu cutu ba ta aikata su. Wa qad yakunu al-amru bil muwafaqati wal mukhalafa li'anna dhalika al-fi'l alladhi yuwafaqu fihi aw yukhalaf mutadammanun lil maslaha aw al mafsada. Don haka tana yiwuwa ya zama umarnin da Allah Maɗaukaki ya mana mu daidaita rayuwarmu da ta wata jama'a ko mu saba ma wata jama'a, wannan umarnin da Allah Maɗaukaki ya yi mana ya yi ne li'anna zalika al-fi'l alladhi yuwafaqu fihi aw yukhalaf mutabammanun, saboda ya ƙunshi wata maslaha, aw al-mafsada, ko kuwa ya ƙunshi wani sharri. Shi yasa Allah ya ce kar mu yi koyi da waɗancan, saboda in mun yi koyi da su, aikin da suke yi ba su kansu ba, aikin da suke yi din cikinsa akwai sharri. Don umarnin yakan zo kamar kashi biyu. Wani guri Allah kan ce mu nisantar da rayukanmu daga koyi da wata jama'a gaba ɗaya. A wani gurin akan samu wani aiki ne na jama'an ake cewa kar mu yi koyi da su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai da yawa. Misali, a wani hadisin yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda ya kwaikwayi ɗabi'ar wata jama'a to yana tare da su. Kaga nan Annabi yana tsawatar mana ne game da koyi da rayuwar wata jama'a wacce ba musulmai ba. Amma a wani hadisin Annabi ya ce khaliful mushriki na, ku saba ma arna. Da ya faɗi wannan magana sai ya ce ukfu shawariba, ku rage gashin baki, wa auful liha, ku yawaita gemu. Ashe ba saba ma kafiran gaba ɗaya Annabi yake nufi ba, wani hali ne daga cikin halayyan kafirai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan mu da mu nisanta. To duk sa'ilin da kai la'akari da abin da manzon Allah ya faɗa, ƙarshensa za ka samu akwai fa'ida a ciki, imma akwai alkhairi, shi yasa Annabi ke cewa mu yi koyi da wannan, ko kuwa akwai sharri, shi yasa manzon Allah ke cewa mu nisanci wannan aikin. Ko dai ya zama ɗabi'ar su baki ɗaya ake cewa kada ku kwaikwaya, ko kuma ya kasance aikin da suke yi ɗin ne ake tsawatar muku kar ku yi koyi da su akan wannan aikin, domin cikin aikin akwai sharri, ko ku ake cewa ku yi koyi da sahabban Annabi Muhammad ta wannan aikin, saboda wannan aikin cikinsu akwai alkhairi. Wannan ita ce ka'idar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya gabatar a wannan babi, duk da shike bayaninta yana tafi a cikin littafin insha Allah, amma ya kawo ta a taƙaice, ya kawo don ya yi shimfiɗa sannan ya gabatar da bayanin da yake so ya gabatar nan gaba. Abin da yake nufi shine, galibi in ka ɗauki hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi magana akan nisantar koyi da ahlul kitabi ko kuma kafirai, za ka samu sun zo kashi biyu. Wani wuri Annabi yana umurtar mu mu nisanci kwaikwayon kafirai baki ɗaya.
Wani gurin Annabi yana umurtan mu mu nisanci kwaikwayon kafirai ta wani aikin da suke yi. To kowane ka ɗauka za ka samu ƙarshen al'amarin akwai sharri, shi yasa manzon Allah yake nisantar da mu daga gare shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu kwaikwayon ɗabi'ar mutanen kirki kamar sahabbansa, kamar annabawa da magabata. Za mu samu hadisan a cikin wannan littafi insha Allah. Inda duk kaji an ce ku yi koyi da rayuwar wasu magabata ko kuma ku yi koyi da wani aiki da magabata suka yi, to za ka taras cikin wannan aikin akwai alkhairi. Shi yasa Allah Maɗaukaki yake umurtan mu da yi. Allah Maɗaukaki ya ba mu ladan abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambayoyi ko? Sun haɗu? Yaje? Na.
Assalamu alaikum, malam.
Suna da munasaba da karatun ko? Ok.
Don Allah malam, ina so ne ka mun bayani akan hujja da ake kafa da kiyasi, ko akwai a cikin addini?
Akwai kiyasi a cikin addini, kuma insha Allah karatunmu na mako mai zuwa na wannan littafin ya kawo kiyasin, domin yana ƙoƙarin ya tabbatar da hujjoji akan abin da yake karantarwa. Kiyasi yana daga cikin hujjojin. Insha Allah mako mai zuwa za mu yi magana a kai. Na gaba.
Ce malam, da Allah na so ne a taimaka wai a dinga faɗan shafi, saboda wani lokaci aka yi karatu masa sanin shafi da ake.
Wato abin da ya sa ban faɗan shafi na kaza in za mu fara karanta littafin nan, saboda nawa ɗin ba mamaki ya bambanta da naku, suna nan daban-daban. Amma insha Allah za mu yi ƙoƙari, tun da mafi yawan littafan bugu ɗaya ne, za mu yi ƙoƙari mu ringa faɗa. Na.
Ce malam, dan Allah, menene hukuncin wanda ya sallah akan a bayan wayanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
To, bai shiga karatun kai tsaye ba. Ina hukuncin mutumin da ya salla a bayan mutumin da ke zagin sahabban Annabi Muhammad? Nisantar limancin mai aƙidan Shi'a shine ya fi dacewa ga mai aƙidan Ahlus Sunna. Akwai wani?
Sauran addu'a suke.
Na'am. Allah Maɗaukaki ya amsa mana addu'o'inmu, ya biya mana bukatunmu. Kuma duk da shike muna fatan insha Allah ta'ala ba da nisa ba, ba da daɗewa ba, al'amura na wannan masallaci za su koma yanda suke, koko kwamiti da aka naɗa na sulhunta al'amarin masallacin nan yana kan aikinsa, kuma muna fatan insha Allah ba da a daɗe ba za a ci nasara. To don haka kafin nan za mu ƙara ranar Litinin za mu saka Arba'una Hadis insha Allah. Ranar Litinin zan riƙa zuwa akan Arba'una Hadis, ranar Laraba Iktida'us Siratul Mustaqim. Waɗannan biyu sun isa. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya daidaita al'amarin masallacin nan akan abin da zai zama alkhairi ga musulmai baki ɗaya, kuma Allah Maɗaukaki ya kunyata waɗanda ke ƙoƙarin su ga al'amarin masallacin nan ya lalace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. A lokacin da Allah Maɗaukaki ya kori shaitan, wace irin rayuwa za ku yi? Annabi ya tambayi sahabbansa, yana ba su labari, labarin gaibi. Allah ya sanar da shi nan gaba sahabbai za su ci nasarar dukkan wata ƙasa mai ƙarfi a duniya.
Kafin sahabbai su ƙare, sai an waye gari babu wata ƙasa mai ƙarfin musulmai. To idan Allah ya ba ku nasarar duniya, wace ɗabi'a za ku riƙe? Abdurrahman bin Auf ya miƙe ya ce, na ƙulu kama amarana Allah, za mu yi irin abin da Allah Maɗaukaki ya umarce mu, ba za mu canza halinmu ba. Annabi ya ce, awa gaira zalika, ko dai wani haka? Anya tatanafasuna, kadda a waye gari kuna gasan tara dukiya, thumma tatahasaduna, da zaran an fara gasan tara dukiya sai kuma hasada, bayan hasada fa summa tatadabaruna, sai gulma, daga gulma fa summa tatabagaduna, sai kiyayya, daga kiyayya fa sai rabuwa, daga rabuwa kuma sai halaka. Ka duba Sahihu Muslim. Matakin farko, gasa. Wane ya samu irin wannan mota, bari ni ma in samu. Wane ya samu irin wannan gida, ni ma sai na samu. Gasa ke kawo hassada, hassada ta jawo gulma, gulma ta kawo ƙiyayya, daga ƙiyayya sai rabuwa. Daga lokacin ake ganawa na sirri. Allah Maɗaukaki ya haramta wa musulmi ya ware da ɗan uwansa musulmi yana ganawa irin ganawa ta shaiɗan. Abin da ke kawo haka shine ƙiyayya da juna. Don haka da zarar ƙiyayya ta shigo, daga wannan lokacin rauni ya samu masu imani. Za ka ga wuri a ɗinke da ƙarfi yana tashi, wallahi nasararsa guda idan adawa ba ta shigo ba. Da zarar adawa ta shigo wannan guri, to ya lalace. Abinda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Kar ku yadda ku yi jayayya da juna. Da zaran an waye gari kuna jayayya da juna, to ƙarfin ku ya ƙare, dabarar ku ta ƙare, sai a waye gari kuma an ga kasawanku. Babu abin da ke hallaka al'umma ya kawo ci baya gare su kamar ƙiyayya. Sannan akwai illoli da dama. Mutumin da ke ƙin ɗan uwansa musulmi, yana da kyau ya sani cewa Allah Maɗaukaki bai gafarta masa zunubai sai lokacin da ya gyara halinsa. Allah shi mana kariya. Daga cikin uƙubar da Allah ke wa mutumin da ke adawa da ɗan uwansa musulmi shine jinkirta gafara gare shi. Tu'rabul a'malu kulla isnain wa khamisin, inji Annabi Muhammad. Kowace ranar Litinin da Alhamis ana kai ma Allah ayyukan bayi. Kowace rana ta Litinin da kuma Alhamis. Fa yaghfiru Allahu li kulli imri'in la yushriku bihi shay'an. Idan aka kawo ayyukan bayi, sai Allah Maɗaukaki ya ce, to duka mutanen da aka kawo min ayyukansu na gafarta musu zunubai in dai ba sa shirka da ni. Komai girman zunubi, matuƙar bai kai ga shirka ba, Allah sai ya gafarta maka. Amma Allah zai ce wa mala'iku, illa imra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna. Mutumin da yake kiyayya da ɗan uwansa musulmi, kar ku gafarta masa. Unzuru hazaini hatta yastalha. Ku ƙyale mutane biyu ɗin nan sai ranar da suka yi sulhu, sannan za a musu gafara, in ji Annabi Muhammad. Don haka abu ne wanda ke da munin gaske, baya ga cewa alama ce da take nuna mutum zai yi mummunan ƙarshe matuƙar bai tuba ba. Don mutumin da ke adawa da ɗan uwansa musulmi, yana da wuya ƙarshensa ya zo da kyau. La yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa salasin, faman hajara fawqa salasin famata dakhala an-nar. Manzon Allah ya ce haram ne musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa fiye da kwana 3, in kuwa yayi ya mutu a wannan hali, wuta zai tafi. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Don haka malaman sunna suke sanya ƙiyayyar musulmi cikin alamomi na mummunan ƙarshe ga ɗan adam. Allah shi kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata zamantakewar da ke tsakaninmu, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gyara ɓarakar da take shiga tsakaninmu. Allah shi sa mu cika da imani. Wal kibriya'i wal azamati wal malakut. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي الذي لا يموت، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، أحيا الله به القلوب وأنار به البصائر.
اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أعلام الهدى وأنوار الدجى. أما بعد، عباد الله، فإن الشيطان لما طرد من الجنة امتلأ غلا وبغضا لآدم وذريته، وأخذ عهدا على نفسه بإغوائهم وإشقائهم. ومن أعظم وسائله في ذلك زرع الغل والبغضاء في النفوس، وقد كان ذلك أول ذنب عصي الله تعالى به في الأرض، وأدى إلى قتل ابن آدم الأول لأخيه. واليوم مع تسارع إيقاع الحياة وشدة تنافس الناس في أمور الدنيا، شاع هذا المرض القلبي وانتشر وأرهق أصحابه وكدر معيشتهم وأساء علاقات الناس بعضهم ببعض. قلما ترى اليوم رجلا وقد سلم قلبه من الغل والبغضاء. ومن مظاهر ذلك التقاطع والتهاجر والكراهية بين الناس والسخرية والحط من أقدار الآخرين. وفي حين أن الناس يهتمون بطهارة ظاهرهم وثيابهم وهيئاتهم، فإن القليل منهم من يهتم بطهارة قلبه وسلامته. عباد الله، لقد امتدح الله أقواما بأنهم يدعونه تعالى أن يطهر قلوبهم ويسلمها من البغضاء والشحناء. قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. وأخبر سبحانه أنه لا نجاة يوم القيامة إلا لمن سلم قلبه، وسلامة القلب تقتضي طهارته من الغل والشحناء والبغضاء. يقول جل من قائل: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. كما أنه سبحانه أتم النعمة على أهل الجنة بأن نزع ما في قلوبهم من الغل وجعلهم إخوانا، ذلك أن الغل يشقي صاحبه ويتعذب به. يقول سبحانه عن أهل الجنة: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. وبين سبحانه أن من مقتضيات التقوى حصول ذلك الصلاح في ذات البين وطهارة القلوب وسلامتها، فقال سبحانه: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. معاشر المسلمين، إن سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عامرة بالنصوص المؤكدة على أهمية طهارة القلوب وسلامتها من الغل والشحناء والبغضاء. يسأل عليه الصلاة والسلام: أي الناس أفضل؟ فيقول: كل مخموم القلب صدوق اللسان. فيقال له: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ فيقول صلى الله عليه وسلم: هو التقي النقي، لا إثم ولا بغي ولا غل ولا حسد. رواه ابن ماجه بإسناد صحيح. ويقول صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون من القول، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله لنا والذين من قبلنا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، ما هي أسباب الغل والشحناء؟ وما هي الآثار التي تنتج عنه على الأفراد والمجتمعات؟ وما هي وسائل العلاج التي يتقى بها هذا المرض القلبي الخطير؟ أسئلة ثلاثة هي من الأهمية بمكان. أما أسباب هذه الظاهرة فأولها تحريش الشيطان بين المؤمنين، فقد قال سبحانه وتعالى: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. ومن الأسباب الغضب، فإن الإنسان إذا عجز عن إخراج غضبه رجع إلى باطنه فصار حقدا وغلا. ولذلك أوصى النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الرجل الذي سأله بألا يغضب، فردد مرارا فأوصاه بهذه الوصية العظيمة. من الأسباب كذلك الحسد، وقد قال صلى الله عليه وسلم: دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء، والحسد هو تمني زوال النعمة عن الآخرين، وهو مرض من أخطر أمراض القلوب. عباد الله، التنافس على الدنيا وحطامها من أسبابها، فإنها ترهق أصحابها المتنافسين في طلبها، وتحصل العداوات بسببها. وقد صلى الله عليه وسلم ذات يوم لأصحابه: إذا فتحت عليكم فارس والروم أي قوم أنتم؟ قال عبد الرحمن بن عوف: نقول كما أمرنا الله. قال صلى الله عليه وسلم: أو غير ذلك؟ تتنافسون ثم تتحاسدون ثم تتدابرون ثم تتباغضون. رواه مسلم. ومن الأسباب كذلك النجوى وكثرة المزاح.